أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun amfanin gona masu yawan gaske. Idan kana so ka yi noma kuma kana so irin da zaka shuka ya yi kyau sosai, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin mujarrabu ne. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta asma'ullahu husni, wato sunayen Allah guda 101. Ina ake rubutawa sunayen Allah guda 101, shi ake rubutawa. Sannan sai ka rubuta alam nashrah daga farko zuwa ƙarshe, shi ma ana rubuta kafa 101. Idan ka yi wannan rubutun, sai ka wanke da ruwa mai kyau. Abun na irin da kake so ka shuka, in dai masara ne, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan rubutun, ka zuba shi sosai, sai ka cakuɗa da wannan ruwan rubutun. Kuma in dai dawa ne, shi ma haka za ka yi. In dai alkama ne, duk irin da kake so ka shuka, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun. Kar ka wanke rubutun da ruwa masu yawa sosai. Idan ka cakuɗa, in ka cakuɗa sosai, wannan irin, in shinkafa ma haka za a yi, wannan irin sai ka je ka shuka shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan abin da ka shuka zai yi kyau sosai, idan za ka samu amfani masu yawan gaske yadda baka tsammani. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin mujarrabu ne. Duk wanda yake so ya yi noma, duk wanda yake so ya yi noma, dan Allah ya yi ƙoƙari ya yi wannan rubutun, sai ya haɗa da wannan irin da kake so ka shuka, sai ka je ka shuka shi. Insha Allahu za ka samu alkhairi sosai. Wannan sirrin mujarrabu ne na samu amfani gona masu yawan gaske. Allah ubangi ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mana albarka a cikin dukkanin abubuwan da muka shuka, dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.